Akwai wani bawan Allah, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wallahi duk lokacin da na tuna da shi ina tunawa da wannan hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauke amana a zukatan mutane. Da akwai amana a zukatan, amma mutum ya kwanta bacci sai a ɗauke amana. In ya farka daga bacci babu amana, sai dai gurbin amanar. Kamar yadda in ka ajiye ƙwarya a ƙasa ka ɗaga akwai gurbin ƙwaryar, to haka za a samu gurbin amanar ne a zukatan, amma babu amanar. Har zai kai ga za a ce a cikin kabila kaza, a cikin mutane anguwa kaza akwai amintacce. Idan aka samu amintaccen kuma maimakon a yaba masa sai kushe shi za a yi. Akwai wani bawan Allah da na san shi, saboda riƙon amana, idan ka ba shi kuɗi, misali ka ce ga 50,000 ya ajiye maka, a cikin 50,000 ɗin nan a ce akwai naira ɗari ɗari ko ɗari biyu biyu ko ɗari biyar biyar, wallahi ko don canji ba zai buɗe abin da ka ba shi ba, ko don ya yi canji. Babu abinci a gidansa, sai dai ya ce ya ciwo bashi a wani waje, amma ba dai ya taɓa wannan abin da aka bashi ajiya ba. Allah ya masa raso, Allah ya ji kanshi. Saboda haka muna so a samu masu riƙon amana a matsayinta na amana. Ana so a samu a shugabanni, a gwamnatance, a sauran matakai na wato shugabanci, domin da amana ce sama da ƙasa suka tsaya. Da amana sama da ƙasa suka tsaya. Idan muka zan ba mu da amana, mun ga irin halin da muke ciki. Idan da akwai amana a Nigeria, yaushe Saudiya za ta nuna mana wani abu? Akwai shekarar da ni lokacin ban je ba, ina yaro ko kuma ba haife ni ba, amma muna ji alhazanmu na Nigeria idan suka je aikin haji, larabawan Saudiya suna zuwa suna wa alhazanmu doko, suna musu hidima don mutanenmu su ba su kuɗi. An yi wannan lokacin. Amma yau ya kai an samu albarka na man fetur a Nigeria, an samu a Saudiya. Aka ce shekara ɗaya muka fara sayan jirgin sama tsakanin Nigeria da Saudiya. Jirgin sama na ƙasa da ƙasa ɗin, Nigeria ta saya, Saudiya ta saya. Yau Saudiya jiragen su nawa, Nigeria kuma jiragenta nawa?